Kai menene yasa baka bi shi ba?
Ito ai ba yanzu ce maka ne ban bi gwamna ba ko kuma na raba layi da shi.
Eh, ai wai kusan a 'yan kwanakin nan masu mukamai wasu na ta nuna cewa wasu suna wannan ɓangaren, wasu suna wannan ɓangaren. Kai me yasa har yanzu baka bayyana ɓangaren da kake ba?
Kamar yadda na faɗa a gidan wata jarida, abin da zan ƙara faɗa kenan. Duk wanda zaka ga yayi wani abu a wannan gwamnatin, ina da bambanci da shi gaskiya, in dai ba irin sana'a ta kake ba. A cikin masu sana'a ta ma, alhamdulillah, ba wai ina nufin na fi kowa ba ko na fi su. Muna da bambanci. Abin da nake yi ko abin da na yi to ya bambanta da duk wani wanda yake tunanin ya zo ya ba wannan gwamnati gudunmawa a irinsa. To saboda haka salona da yanda ake tunanina ba zai zo mutane da sauƙi yanda suke tunanin cewa an ga wane ya ce ya fita ko kuma wane ya sa hannu. Ba za a samu ni da wannan salon ba. Lokaci ne zai tabbatar da haka. Maybe kana kwance kana shan shayi akan gadon kama ka tabbatar da cewa Tijjani Gandu ga inda ya dosa.
Misali, wasu na ganin cewa ba za ka bi gwamna ba, saboda idan ka bi gwamna ana ganin cewa kiyamar waƙar ka ta tsaya.
To ai tun da aka mai girma gwamna ya ci zaɓensa, wato Tijjani Gandu ya ɗaga kofi, kamar match ake yi an zo final, sai aka ce kulab ɗinka ko kulab ɗina ya ci kofi. To a lokacin kaga ai an naɗe tabarman wannan shirin kenan. To kamar haka nake a wannan gwamnati. In magana waƙa kake magana, ko haɗuwa ne na rasu, ina mai tabbatar maka za a daɗe ana jin waƙoƙin nan, ko kuma in gaya maka cewa za a daɗe kafin a kamo irin waƙoƙin da aka zuba mai girma gwamna. To saboda haka ba wannan magana bace, ba mu da haufi, ba ma kowa ƙyashi ko baƙin ciki ko tsoro ko razana. Ni salo na daban, duniya ma ta sani. Duk yanda kake tunanin wani mai irin sana'a ta, na bambanta da shi. Ba kuma ina yi ne da alfahari ko ɗagawa ba, a'a, wannan abu ne na Allah. To saboda haka ba wannan magana bace, kawai ra'ayi ne. Duk abin da kaga mutum yayi harka ce ta duniya, ita ma siyasar harka ce ake yi ta duniya.